إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, shi kuma daidai da 26 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. A tafsirinmu na wannan masallaci, Masjid Imam Ahmad bin Hanbal, da ke nan unguwar Tsauni a garin Gusau, jihar Zamfara, Nigeria. Muna fata Allah ta'ala karɓa mana wani ibadu da muke yi. Akwai ban tsoro idan ka ga yau an ce yau 25 ga watan Ramadan, wanda zai tabbata maka da faɗin Allah ta'ala ayyaman ma'adudat. Yaushe ma aka fara azumi? Amma yanzu magana ake saura guda huɗu ya kare gaba ɗaya, biyar ko huɗu kenan. Allah ne ya sa mu cika da imani, Allah ka rufa mana asiri. A haka haka za ka ga ka kai furfura, a haka za ka kayo ka mutu kana cikin rami duk baka makula. Akwai wa'azi a cikin lamarin gaskiya. Ce yau muna 20 da har biyar ga watan Ramadan, ya kamata mu shiga cikin taitayin sosai ba kaɗan ba. Allah ya fi muna, Allah karɓi abubuwan da muka yi, Allah ya rufa mana asiri, Allah ji kanmu da mu da iyayenmu gaba ɗaya. Muna da cikin tafsirinmu na Sura Ali Imran, mun tsaya kan aya ta 49, ita za mu maimaita ko sannan mu wuce insha Allah. Kafin nan ga wani dumbulaurin takardu da aka kawo, za mu amsa abin da ya sauwaka cikin sai mu tsallake insha Allah ta'ala. Wanda ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akaramaka Allah, ma Allah ƙara ma lafiya da nisan kwana mai yasu albarka, amin. Dukkan mu Allah ƙara mana albarka da lafiya da kuma nisan kwana mai albarka. Yace malam, mutum ne ya kasance yana cikin karatun alƙur'ani sai ya zo wajen ayar sujada ta tilawa, to zai iya yin ta kode ba alwala a jikinsa ko tsallakewa zai yi? Don me za ka tsallake? Ita waccan ayar da ka karanta ta wadda ba ta da sujada cikinta, ita ba ta buƙatar tsarki. Ibn ba ka da alwala ma za ka iya sujudu tilawa, saboda ba ta sallah ba ce, sujudu tilawa ce. Wasu malamai sun ittifaki akan za a iya yin ta ko da babu alwala a tare da wannan. Ya ce assalamu alaikum, Allah ji kan mahaifa ya ƙara basira, amin. Allah Ubangiji ji kan mahaifanmu gaba ɗaya. Yace ni ne da rana ina azumi sai sha'awa ta motsa mini sai na fitar da maziyi, ya matsayin azumi na? Wassalamu alaikum. To wace kai tunani ma mace ce ko namiji mai tabbata? Wace ai tunanin balle ya fitar da maziyi? In ana azumi ma ba sha'awar ake hakura da ita saboda jarabar bala'i, kuma sai an sake tunani a ciki balle ya fitar da maziyi. Ba daidai ba ne. In ana azumi, azumi ake. Ana azumi ne daga al-imsak anil akl wa shurbi wal jima'. Azumi na nan amma ba a kyauta ba, a yi abin da ya kamata. Azumin ku na nan amma dai ba ku yi abin da ya kamata ba, daidai ba ne haka. Allah ta'ala shi ne. Ɗazu wata take tambaya ta wai saboda tsabar fitina ma da safe, wai mijinta ba sa magana ba sa shiri, amma kuma wai ya zo bayan sallar asuba kuma ya zo neme ta, ta fara bacci. Yanzu ya za su yi? Na ce 60 ta hau kanku, 120 za ku riƙe da shi. Eh, menene ba shi za muke cewa daina yin auren kafin Ramadan ba? To zuwa nan ma wai sai shekarar su 9 saboda tsabar masifa da bala'i da jaraba irin ta bawo shi. Ai haƙuri mana bayan sallar asuba kuma ba daidai ba ne irin wannan abu gaskiya. Mu daina wasa da sha'irin la abubuwan da suke na ibada, kar mu dinga tsokanar Allah subhanahu wataala a cikin su. Yanzu kun biya buƙatar shikenan kuma, amma 60 tana kan kai 60 ita 60 120 ƙwarai da gaske sai an yi su. Wallahi tallahi sai an yi su.
Sannan sauran kuma wanda aka
Wanda shi guda ɗayan wasu malamai na ganin ba za ka rama guda ɗayan ba saboda aika fara tashi ce.
So ba 61 za a yi kenan, 60 za a yi. Inda ya yi 60 ɗin ta samu tukuna, alhamdulillah, ɗayan ba komai a jiya haka aiki. Wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullah, Allah ƙara ma lafiya, amin. Wannan addu'in naku ina jin daɗin su wallahi. Malam, ina so ka yi kira ga mutanen kirki masu addini su shiga siyasa domin samun gyara da shugabanni da kuma a tsami mutanen banza marasa addini a gare ta. Wassalamu alaikum, na gode. To ku mutanen kirki kun ji an ce a kira gare ku fito siyasa. Gaskiya ne, domin mutane nagarta ke gyara su, lalaci ba ya gyara al'umma. Mutanen kirki ku fito takara. Jam'iyyar da ta sa kuɗin fom da tsada sai ka jinda ba sa kuɗin fom da tsada. Nagartarka ita ta ƙwace ka. Mutane yanzu a galibin ma ba jam'iyyar suke yi su ma yanzu mutum suke yi. To mutanen kirki don Allah ku fito takara. Da dai sauran lokaci har yanzu akwai akalla wajen wata 10 a gaba kafin a yi zaɓe. So don Allah mutanen kirki su taimaka mana su ƙwace mu a wannan hali da muke ciki na shugabancin kasuwanci da mutane ke yi na rasin sanin ciwon kai da kuma rasin sanin ciwon gari. So idan mutanen kirki ba sa shiga ciki za a daɗe ana shan wahala. Amma idan mutanen kirki suka shigo, ga manya-manyan mutane a nan, duk ku fito takara alaji. Allah ta'ala zai taimake ku, zai karfafe ku. Ko kansila ne kaɗan fara fitowa unguwarku, ɗan yi wanka ka je a maka hoto mai kyau, kar ka je ka sa rawani su ce maka wannan Ustaz ne ful ba su ka sa hula kuɗin fom ba ai kansila shi ba tsada yau kansila shi ko kyauta ba za a baka fom ɗin da shi da ciyama. Ai daga na ake gyaggyara abubuwa ko dan majalisa ɗin na tare na jiha aka ce miliyan 2, to sai a samu a unguwar ku haɗa kuɗi ku tsaye da mutum da ya takara fi sabilillahi, sai ku gaya mai ƙa'idodin muna so ka hana ɓarna da ake yi, yaran mu suna zuwa suna lalacewa, ana shaye-shaye a waje kaza, ka je a yi doka a hana wannan abu, ka je a yi kaza a hana kaza, ka je a yi kaza a kawo kaza, yaran mu ba sana'a, ka je ka kirkiro muna da a me yake da suna vocational center da skill acquisition, su zo su iya sana'a su duk wannan shine abin da ya kamata mu dinga zaɓen mutane. Ya kamata nan gaban masallatai su yi rijista, duk wanda yake da alaka da masallaci a mai rijista da wannan masallaci, ya zama kowane masallaci suna da ƙuri'arsu. Duk ɗan takarar da zo neman takara ya zo masallaci ya rantse a ɗauki ƙaton ƙur'ani irin bugun hausan nan a ba ka rantse, to muna da ƙuri'a 500,000 a wannan masallaci, me za ka yi a garin nan, me za ka gyara, me za ka kawar, za mu kuma alƙawari mu baka, wallahi ka zaɓa wallahi ba za mu ƙara zaɓar ka. Shi kenan, ba haka coci suke yi ba. To mu ma don me yasa ba za mu dinga haka? Za mu zo mu rijistoci mu ma nan gaba insha Allah, kowa je ƙuri'arsa. Nan gaba sai a ci duk wanda yake masallaci kaza to ya zaɓi wani, shi ne sai a zauna lafiya. Amma in aka zo aka ɗan dinga ba da naira dubu dubu da sabulu, tsabar lalacewa wata mazaɓan ma na an ce wai awara, wallahi mata na layi aka zo da awara a cikin abinan roba, ki dangwala da yaji da ɗan mai mai ɗin sai ki je ki zaɓi. Wallahi malam, saboda tsabar lalacewa ta mutane, awara loma ɗaya dai ba ƙoshi za a yi ba, ka ba da rayuwa ka ta shekara barkatai gaba ɗaya. So mutanen kirki don Allah, tunda an kai ga kira cewa ku fito, ya kamata ku fito takara. Allah ta'ala ya tada mu. Shi kuma wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam da Allah menene hukuncin ƙwallon kafa da kuma kallon fina-finai? Dukkan su haramun ne. Da ƙwallon kafa da kallon fina-finai dukkan haramun ne, ba su da asali a musulunci. Ƙwallon kafa ta ce ba ta dace musulmi ya je na kallon ta, sai wanda kawai za ku zo ku haɗu ku ta bugawa saboda ku dinga tsinka jinin ku kuna training na gudu, kuma ku sanya dogayen riguna, kar ku sanya gajerun wanduna saboda al'aura ku ci a waje. Kuma dai ta dai ƙwallon kafa dai ta bakin Sheikh Abdul Muhsin Abbad dai ce da akwai dai nau'in rashin hankali a cikin ta. Katiba daga mutum 22 su taru suna buga wani abu kamar kan mutum, wannan yayi nan, wannan ya ce akwai rashin hankali a cikin. Ina ma dai a ce ku biyu, wannan ya buga mu wannan, wannan ya buga mu wannan, amma ku 22 ku dinga bin abu ɗaya kamar kai. Yace gaskiya kamata kai ku saka tire. Yace ɗan ƙwallon wallahi ma hukata ne, ba su da hankali. Fina-finai kuma muna kallo dai ba nufin da ake da hijabi, ba nufin da ake da rawani da jallabiya, duk ce taka ce ake ta yi a cikinsu, bata tarbiyya ce, bata rayuwar mu ce. Da aka mu ji tsoron Allah mu gyara.
Shi kuma wannan suka ce assalamu alaikum, da Allah ma la ƙara yin tunatarwa akan takaddanin da muka kawo ta Majalisar Nurul Islam. To masu filin makarantar nan ko ba sai musu ba yanzu? Inna lillahi wa inna, duk lambobin da suka kawo. To jama'a a taimaka musu da Allah siya wannan wakafi ne shi ma mutane su siya maka. Wani na da filayen ma barkatai bai san me zai da su ba, ka sai da ɗaya ka je ka siya musu wancan fi sabilillahi, sai zama sun expanding din makarantar su, kai kuma Allah ta'ala zai gina maka gida a aljanna. Tambayoyin nan ba su yawa ba jama'a. To wannan ne dace da Allah a taimaka mata, an ce da garin Kaduna ka turo takardar nan, a taimaka mata da bayani akan hukuncin a magana da ake cewa idan an je makabarta, in ɗan uwanka ya mutu aka je makabarta, an za a tada mamacin a ce ga 'yan uwansa sun zo, menene tabbacin wannan a shari'a? Abin da ya tabbata a shari'a shine idan an kai mutum makabarta, a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a abubuwa uku za su raka shi, ‘yan uwansa za su raka shi, dukiya za su raka shi, aikin za su raka shi, biyu za su dawo, ɗaya zai tsaya. Da ‘yan uwa da dukiya za su dawo, amma a aikinka ne zai tsaya. So ban da tabbacin cewa akwai nassin da ya nuna idan kika je makabarta za a tashi zuwa ce ga Hajiya Lami sun ta zo, ga Ibrahim ya zo, ga waye ya zo. Wannan ba mu da tabbaci akan wannan a halin yanzu, sai dai in an samu wani ƙarin bayani nan gaba. Sai kuma ta ce da Allah taimaka mata da addu'a kan yanayin da take ciki na haɗarin da yarta ta yi har Allah ta'ala ya karɓi rayuwarta, tana neman Allah ta'ala ya gafarta mata da dukkanin musulmi gaba. Muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta ma yarki, Allah ta'ala ya sanya aljanna firdaus take makomarta, Allah ya yi miki damuwar ta shiga kafin mutuwarta. Wannan ya ce ni ne duk zan yi arwala sai wasu wasi ya shame ni ina ta wallahi ban gane ta malam Sanusi kai ne mai irin wannan tambayar. To jiya mun kwana kan aya ta 49, za mu sake maimaita ta sai mu wuce insha Allah ta'ala. Bismillah. Kafin nan akwai dan uwanmu Malam Umar na Lado, ɗaya daga cikin kwamitin wannan masallaci, ko mai kula da kyamara a yayin da ake ɗaukar live.
أعوذ بال
Tun shekaran jiya baya da lafiya, ya tafa ma da ciwon ciki har ya kwanta asibiti, an ƙara mai ruwa har sau uku. Muna fata Allah ta'ala ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ta shi kafaɗinsa, Allah ya ba shi lafiya da abin da lafiya take. Ko da ke ma dai ba shi da aure, akwai dai matsalar rashin lafiya ne, duk akwai dai rashin aure a cikinta. Allah ya auren mana da shi. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله.
Na'am.
وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
A kafin mu shiga cikin tafsirin mu, jiya akwai maganar da na yi, amma ban rinjayar da abin da ke shi ne daidai a wajen malamai ba, kuma na yi shiru a kanta. Ina jin sai daga bayan nake tunanin shin na yi bayanin hukuncin ta ko ban yi bayanin ma matsayinta ba. Lokacin da yake magana akan Maryam da kuma Asiya a matar Fir'auna, cewa za su kasance daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama. Suna jin kai sardin magana ne ba tare da na faɗi a hukuncin malamai akan wannan hadisin ba. Wannan hadisin baya da asali, bai inganta ba. Abinda yake na yi ƙoƙarin in kawo shi ne saboda in yi bayanin Faɗin Allah ta'ala da ya ce wasfafaki ala nisa'il alamina, amma sai ban rinjayar da abin da yake nuna daidai akan waccan magana ba. Hadisan duka ba su inganta ba, kamar Shekul Albani rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa a Silsilat Ahadith Da'ifa. Haka Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo hadisan shi ma a cikin littafinsa, ya ce ba su inganta ba. Ibn Asakir a cikin Tarihi Damashq ya kawo hadisin, shi ma ya ce bai inganta ba. Ina jin ban yi wannan bayanin ba a jego, kawai dai mun yi bayanin muka wuce. So manta na yi, ban yi bayanin ba, sai daga bayan nake tunanin shin na yi wannan maganar ko ban yi ta ba. So wanda ya ji kasa ɗin jiya sai sake alakanta bayanin yau da jiya, cewa wannan hadisin baya da inganci ta majmu'u turuqi gaba ɗaya, saboda waɗanda suka rawaito hadisan manakir ne da kuma du'afa. So a irin majalisin wannan ba daidai ba ne a faɗi wannan magana kuma a yi shiru ba tare da an yi bayanin hukuncinta ba, musamman tun da mu ɗaliban hadisi ne. Wani sai ga ina yi shiru kamar yadda ne da wannan hadisin, ko kuma wani ma ya je ce bare ya raddi, ya tattaro mun littafin majmu' da kuma ad-du'afa ne Imam Al-Uqayli da waye da waye, kace mun na faɗi ba daidai ba. A'a, kuskure ne, ban faɗa ɗin ba. To yanzu na faɗa, yanzu na faɗa. Haka ran nan na ji wani ya kunna kasa ɗin karatun, ina sauraron sa, akwai wani kuskure da na yi kuma sai na manta ban zo na gyara shi. Na ji kuskuren haka a cikin karatun. Ina jin ko karatunmu ne na farko ma so ta Ali Imran, kamar dai na wuce ne, na jin wani na jin kasa ɗin lokacin da nake bayani akan Zaharawai ne. So na karanta abin ba daidai ba shi ma a lokacin, kuma hasu biyu na maimaita kuma daga kuskure. Allah bai sa kuma na yi tunanin in gyara ba daga wani lokaci, amma yanzu dai sai a gyara. Allah ta'ala shi da mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce muna wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Bana jin ba ma sai mun sake wani bayani akan wannan ayar ba, duk da jiya mun zo a gurguje a gurguje muka fassara ta, ba ma sai mun sake wani bayanin ba dai, mu je kawai. Sai Allah ta'ala ce unabbi'ukum ko wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa li uhilla lakum ba'da alladhi hurima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'una.
ومصدقا لما بين
Annabi Isa alayhi salatu wassalam yana gaya ma mutanansa bai wanda Allah ta'ala mai da mu'jizar da ya zo da ita. Daga cikin su ya ce musu yana tada matattu da izinin Allah, yana kuma a cura ƙasa ta ɓauke nan ta zama kamar tsuntsu, sai zama ya hura mata rai da izinin Allah. Yana warkar da kuma makafi waɗanda aka haife su da makanta, babu idanu a tare da su gaba ɗaya. In ya shafa su sai Allah ta'ala ya warkar da su. Sa'annan da wanda suke da ƙazuwa da kirki a jikinsu, in ya shafa su duka sai Allah ta'ala ya warkar da su. Sai ce kuma wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, da kuma ina gazgata abin da ya gabace na at-taura. In ba ku manta ba, a tafsirin Suratul Baqara lokacin da muke magana kan amana rasuli ne ko?
نعم.
Amana rasuli ne ko kuma menene? Daidai nan ne ko?
ما أنزل إليه من
A ba inda muke magana akan, ina jin nan ne ko?
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Amana rasuli ma unzila ilayhi min rabbih wal mu'minu kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
لا نفرق.
Ina jin a daidai wannan wajen mun yi bayanin littattafan da Allah ta'ala ya saukar, cewa an saukar da littafi 104 ne. To a cikin lissafin kuma kuma ta ba mun faɗi littafi 50 aka saukar ma Shis, haka na aka saukar ma Idris littafi 30, aka saukar ma kuma Annabi Ibrahim alaihi salam littafi 10, aka saukar ma Annabi Musa alaihi salam littafi guda 10. Bayan su sannan kuma aka saukar mashi da Attaura. To daga Attaura kuma sai aka saukar da Zabura, daga Zabura kuma sai aka saukar da Injila, Injila kuma sai Alƙur'ani. Su suka zama nawa? A 104. To ita Attaura ta riga yi Injila zuwa, bal ma ta riga yi Zabura zuwa. To Annabi Isa alaihi salatu wasalam da ya zo ya tarar da Yahudawa su suke adawa da shi, suke kyamarsa, da haka ba su yi da shi ba. Har yanzu ba Yahudi bai da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba. Akwai abokina da ya zama a Isra'ila, a kwalekina ne a harkar agriculture, ya yi zaman Isra'ila domin a karantar wasu technologies na agriculture. Yana ce mana sun yi aiki da Yahudawa sosai, Suna masu aiki a gonakinsu. A cikinsu inda suka tafi daga nan Najeriya akwai Kiristoci. Da haka idan ka ce za ka je coci ranar Lahadi, sai ce me za ka je ka yi? Me za ka je ka yi? Wannan in za ka je ka yi da wani tafi-tafinka illa mu kawo wata su in shi za ka je ka yi, kawai ka tsaka yi aiki da Allah. Me za ka yi? Zai ce Jesus ma ba nan ya zauna ba, kafinta ne ba, gaba inda ya kafinta zo in je nuna maka shi. So har yanzu wannan wulaƙancin iskancin suna nan suna yin shi. So ba sai da junansu ba gaba ki ɗaya. Shi yasa suratul Baqara ta gaya muna babu jituwa tsakanin Bayahude da kuma wa Banasari, wanda mun mamaye wannan abubuwan su ba su ɗai ba a wannan majalisar. To sai ce in wa musaddiqan lima bayna yadayya, Annabi Isa alayhi salatu wasallam yake cewa ina gaskata abin da ya zo a cikin littafi na at-Taura wanda ya gabace ni, wa li uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum, ina halatta muku kuma wasu daga cikin ababen da aka haramta muku a cikin at-Taura. A wasu abubuwan an ce haramu ne bai kamata su yi ba, amma Annabi Isa alayhi salatu wasalam ya zo ya ce ba laifi ana iya yi. Wasu abubuwa an ce kar ku ci, shi kuma ya zo ya ce ku ci. Wasu abubuwan kuma an ce halal ne ku ci, shi kuma ya ce wannan abubuwan sun zama haram yanzu kar a ci su. Shi ne wali uhilla lakum ba'da allazi hurrima alaykum, in halatta muku wasu daga cikin ababen da aka haramta muku, fattaqullaha wa ati'una, da ku ji tsoron Allah ta'ala ku yi mun da'a. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, sai ce Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku, dan haka fa'budu, ku bauta masa. Hadha siratun mustaqim, wannan shine hanya madaidaici. Allah cikin hikimarsa saboda ya nuna ma Kiristoci cewa Annabi Isa ba Allah ba ne ko ba abin bauta ba ne shi, shi yasa sai ce inna Allaha rabbi wa rabbukum. Daidai ne ce musu tunda ya ce ni Ubangiji na ne kuma Ubangijinku ne, me zai hana ce inna Allaha rabbuna, Allah shine Ubangijinmu? To amma nan sai kai tsammanin kamar a tawadu'u ne yayi ya ce muku Ubangijinmu ne da ni da ku gaba ɗaya. A'a, sai ya fitar da kansa tukunna, inna Allaha rabbi, ni ina gaya muku ni ba bauta mun ake ba, ni ma bauta nake yi, domin Allah shine Ubangiji na, wa rabbukum kuma Ubangijinku. Sai ya fara gabatar da kansa don ya nuna musu matsayinsa na me bawa, shi ba bauta mai za a yi ba, shi ma bauta yake yi. Wa rabbukum kuma shi ma shine dai Ubangijinku wannan da nake bautawa. Hadha siratun mustaqim, wannan ita ce hanya madaidaici. Da haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam bawan Allah ne, ba bauta mai za a yi ba, shi ma bauta yake yi. Duk wanda ya bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam yayi kuskure, ya bata, kuma yana daga cikin kafirai, saboda ba a bauta masa, shi ma bauta yake. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra, ka karanta? To ci gaba.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة، فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyun nahnu ansarullahi amanna billahi washhad bi anna muslimuna. Nabi Isa alayhi salatu wasalam yayin da ya bi tsammanin cewa waɗannan mutanen ba za su zama masu imani ba, kafirci ya bayyana a gare su, kafircin su ƙarara ya fito, tabbacin cewa lallai abin da yake nema na ilimi ya same shi, cewa waɗannan mutane fa kafirci ba za su ke nufi da shi ba, addini za su yi ba. Qala man ansari ila Allah, sai annabi Isa fara shela, ya ku jama'a, wane ne zai taimaka mini wajen bayyanar da addinin Allah? Domin waɗannan mutanen ba imani za su yi. Ya yi kira su zuwa ga addinin Allah, sun kangare masa. Yahudawa sun zo sun yi abubuwan da ba daidai ba, don haka yake neman yanzu suwaye za su taimaka masa wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullahi amanna billahi washhad bi anna muslimuna. Hawariyawansa, ma'ana almajiransa wanda suke nan guda 12, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka rinjayar, irin su Ibn Ashur sun kawo sunayensu, su ne su Bulus da su Philips da su wane ne da waye waye, duka da irin wani suna da kaji ana faɗi wanda babu tabbacin cewa su ɗin ne ko ba su ba ne, amma dai su ne dai almajiransa da ake faɗi. Su Bulus su suka zo suka caccanza al'amura daga bayansa, su suka caccanza gaba ɗayan shari'ar, wanda da su Paul suka canza addini gaba ɗaya. Amma ya kira su, waye zai taimaka musu? Suka ce, hawariyawa suka ce za mu taimaka maka, lalle mu mun imani da Allah kuma mun shaida cewa lalle mu masu miƙa wuya ne ga Allah ta'ala. Nabi Isa alaihi salatu wasalam ya nuna maka a nan gazawarsa a matsayinsa na abin halitta, ba a matsayinsa na Allah ba, saboda shi Allah ne ba zai nemi taimako ba, amma sai ce man ansari ila Allah, waye zai taimaka min isar da saƙon Allah subhanahu wataala? Kaga duk kalamansa suna nuna maka shi ba Allah ba ne, shi ma halittarsa aka yi, dan haka shi ma bauta yake ba a bauta masa. To addinin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya samu karantarwa bayan waɗannan mutane sun yi mai makirci da abubuwa da dama, ya ta ƙoƙarin ya ga cewa sun dawo kan hanya, amma kuma Allah ta'ala jarabce shi da mugayen mabiya suka ƙi da ma abin da ke karantar da su a kansa. Sai Allah ta'ala ce rabbana amanna bima anzalta, ya Ubangiji mu mun imani da abin da ka saukar, wattaba'na rasula, mun kuma bi manzo, faktubna ma'a shahidina, da ka ya Allah ka rubuta mu daga cikin masu shaidawa da cewa lalle manzon nan gaskiya ne. Waɗansu malami suka ce wannan maganar hawariyawa ce, cewa da suka ce washhad bi anna muslimuna, ka shaida kuma lalle mu musulmai ne, sai suka ƙarar cewa rabbana, ya Ubangijinmu, suka miƙa wuya da cewa bautar Allah su ma suke yi, amanna bima anzalta, Allah mun yi imani da abin da ka saukar mu annabi Isa alayhi salatu wassalam, wattaba'na ar-rasula, kuma mun bi wannan annabi, faktubna ma'a shahidina, da ka rubuta mu daga cikin masu shaida. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, wannan magana ba magana hawariyawa bace, magana hawariyawa ta kariya inda suka ce amanna billahi wa shahad bi anna muslimuna, daga nan magana hawariya ta kare. Wannan magana kuma ta al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce da suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta, Allah mun yi imani da abin da ka sauka. Saboda nazzala da anzala suna da bambanci. In aka ce anzala, abin da aka saukar da sannu da sannu, mun yi wannan bayanin. To sai zama menene Allah ta'ala ce mashi anzala, me kuma Allah ta'ala ce mashi nazzala? Kaga abin da aka ce mai anzala shine abin da aka saukar da shi munajjaman, a hankali a hankali. Menene kenan? Alqur'ani. Amanna bima anzalta, Allah mun yi imani da abin da ka sauka. Kaga Allah ta'ala bai ce amanna bima nazzala ba, saboda nazzala at-taura ce da injila da zabura da sufi Ibrahim Musa da sauran gaba ɗaya su ne Allah ya ce musu nazzala. Amma a nan Allah me ya ce? Amanna bima anzalta, Allah mun imani da abin da ka saukar. Sai ya zama suwaye wannan? Al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattaba'na ar-rasula, ar-rasula a nan lamul ahdiyya ce, lamun ce lil ahd. Waye ar-rasul din? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daka mun imani da abin da ka saukar kuma mun bi annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faktubna ma'a shahidina, mu ma ya Allah ka rubuta mu daga cikin masu shaida. To a nan faktubna ma'a shahidina, me ma'anar shahidina a nan?
Waɗansu suka ce mu ma rubuta mushi masu shaida ne da addini, mun imani da shi. Waɗansu malamai suka ce a faktubna ma ash-shahidina, a nan Allah rubuta mu muwa mun shaida cewa Annabi Isa annabin Allah ne. Sai zama imanin hawariyawa cewa suka yi amanna billahi washhad bi anna muslimuna. To wannan shaidar da suka yi mu ma ita muka yi a nan. Shi yasa muka ce ma waktubna ma ash-shahidina, Allah mu ma rubuta mu daga cikin masu waccan shaidar ta cewa mun imani da Annabi Isa. Kun bance wannan fuskokin gaba ɗaya? Da haka mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ma mun imani da Annabi Isa, saboda mun karanta ayar baya, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Da haka al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma ta yi imani da abin da Allah ta'ala ya saukar ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam, mun imani da littafin da ya zo da shi. Da haka Allah rubuta mu daga cikin masu wannan shaida, kamar yadda hawariyawa suka yi shaida, mu ma mun shaida cewa Annabi Isa annabin Allah ne. Jama'a kun fahimci wannan fasara din? Tayyib, sai Allah ta'ala ce iz qala Allah wa makaru wa makara Allah ko wallahu khairul makirin. Wa makaru, sun yi ma Annabi Isa makirci, wa makara Allah, kuma suka yi ma Allah makirci, ko kuma sun yi ma Annabi Isa makirci, ga makircin kuma Allah a gaban su. Wallahu khairul makirina, Allah shi fi kowa iya makirci. Menene makircin da suke ma Annabi Isa? Waɗannan Yahudawan sun zo sun ƙi imani da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sun zo sun dinga ziga sarkin zamaninsu cewa Annabi Isa ya zo yana raba iyaye da 'ya'yansu, yana cewa a daina bauta ma kowa, bauta ma Allah. Sun zo suna ta ƙoƙarin, waɗannan Yahudawa ne suka dai suna makirci, suna kai ƙarar Annabi Isa wajen sarkin gari. Har sarkin gari ya zo ya zugu cewa lallai ya kamata a ɗauki mataki a kan Annabi Isa. Ka san duk sanda ka zo kana wa'azi, to za ka samu wasu munafukai a gefe a fada suna ziga gwamnati cewa wani bai da mutunci, wani bai da kirki, wani baya bin mu, wani da haka ɗauki mataki a kansa. To an daɗe ana irin wannan makirci. Abinda ake nema shine haɗin kai tsakanin malamai da kuma mai shugabanci, saboda shugabanci shi ke ba da umarni, su ko malamai sai su isa. An fahimta? Amma ba wai jan daga za ka yi ba, kai ka koma gefe kana faɗa da shugabanci, shugabanci ya nan kai kayan nan, ya zo kuma babu wani dalilin faɗa. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Abinda ake buƙata shi ne ka zama mai ɗa'a da biyayya ga shugabanci. Amma idan kun ga kafirci a bayyane, kofuran bawahan, to shi kenan ba ku da wata sauran uzuri, sai ku bijire masu, ku juya masu baya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shugabanni suna umarni da saba ma Allah, suna umarni da abin da yake na sabo, wannan ba wanda zai masu da'a. La batil makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma idan umarni shugabanni ba su yi umarni da kafirci ba, ba su yi umarni da a saba ma Allah ba, dole a bi su, ko ana so ko ba a so. To da haka Annabi Isa ya samu zika a fada, har aka zo aka ba da umarnin sarki cewa a je a kashe Annabi Isa alaihi wasallam. To yayin da suka zo, shine makircin da suka zo yi masa shine a zo a kashe Annabi Isa, wanda Allah ta'ala zai ba mu labari gaba kaɗan. To sai Allah ta'ala ce wa makaru wa makar Allah, sun zo sun yi makirci, sai Allah ta'ala ya masa nasu makirci. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin wanda suka yi makirci. Anan a babin tauhidi, a babin asma wa sifat, ba a itlaqin irin wannan sunaye a Allah subhanahu wataala ce mashi, tunda ya ce mashi ya kira kansa da almakir, wa makaru wa makar Allah, ka ce ma Allah almakir, wannan ba za ka kira Allah da sunan nan ba. An fahimta? Ba kowane suna ba ne za ka yi ma Allah. A babin tauhidi, babin asma wa sifat, sunaye kala uku ne. Akwai ismun yusamma Allah bihi wa yukhbiru bihi an nabi, ismun la yusamma Allah bihi lakin yukhbaru bihi anhu. A babi na uku, ismun la yusamma Allah bihi wa la yukhbaru bihi anhu illa min babu taqyid. Kun fahimci wannan? Kaso na farko suna ne na Allah, zaka iya kiran Allah da wannan sunan, kuma zaka bar labarin Allah da wannan sunan. Kamar ka ce Ar-Rahman ismun min asma'illahi ta'ala, qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Kaga sunansa ne kuma sifarsa ce, wa rahmati wasi'at kulli shay. Kaga wannan zaka bar labari akan sa. Ar-Rahim, Bismillahir rahmanir rahim, ha kaga sunan Allah ne kuma sifarsa ce. Ha wa kana bil mu'minina rahima. Kaga sunan Allah Al-Ghaffar suna ne na Allah ta'ala, wa inni laghaffarun liman taba, kaga kuma sifarsa ce. Ar-Razzaq sunan Allah ne, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, kaga sifarsa ce.
To duka wanda zaka faɗa ma Allah kuma zaka kira shi da shi kuma zaka bar labarin ya da shi. Amma babi na biyu, sunayen da ba za ka kira Allah da su ba, sai dai za ka bar labarin kuma Allah na da wannan sifa ɗin, saboda suna ɗauke da me akwai kamala ko kuma tawaya a cikinsu. Irin misali muridu, mutakallimu, duka wannan ba za ka ce wa Allah mutakallimu ba, ko ba za ka ce wa Allah muridu ba. A babin me tasmiya ta suna ba za ka kira Allah da wannan suna, amma za ka bar labarin Allah kuma yana magana, wa kallama Allah Musa takalima. Za ka ba labarin Allah cewa shi muridi ne, yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wal tukmilu iddata wal tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Amma me yasa ba za ka kira Allah da wannan sunayen ba? Saboda sunayen sa ɗauke da naƙasa da kuma kamala. Idan aka aje mutane guda biyu, wannan yana magana, wannan baya magana, shi mai magana shine mai kamala ko shine mai naƙasa? Shine mai kamala. Wanda baya magana shi kuma menene a nan? Naƙasa. To shi mai kamalar, idan ka zo aka ce da wani da wani duk masu magana ne, sai ka ce wani magananne ne, wannan yabansa kake ko zarginsa kake?
Zarginsa.
Ha?
Zarginsa kake.
Suka ce, kamalar ce, amma kuma ka ce wani mai magana ne, suka ce kuma a nan. Sai ka zo ka bambance ka ce wani yana magana akan alkhairi, wani kuma yana magana akan mai sharri. To tun da har sunan ya ɗaukar alkhairi da sharri, to ba za ka kira Allah da shi. Kun fahimta? Sai da kamar da ba labarin Allah yana magana, amma ba ka ce sunan Allah ba ne. Haka nan al'irada, muridu, Allah yana son alkhairi, ko ba haka ba ne? Yuridu Allahu bikum al-yusra. To amma sai ka zo ka ce ma Allah al-muridu, saboda kalmar irada tahtamil ma'anayn, wani yana son alkhairi, wani yana son sharri. Tunda sai ka zo ka bambance, a shi wani me yake so? Alkhairi. Shi kuma wani fa? Sharri. Tunda kalmar akwai sharri da za ta iya ɗauka, to ba za ka kira Allah ita. Kun fahimta? Sai dai ka bar labarin Allah na son alkhairi, Allah baya son sharri. Kaga ba suna ba ne, labari ne. To babi na uku shine irin mustahzi'u da almakir, duk wannan ba za ka kira Allah da su, ko ba za ka bar labarin Allah makiri ba ne, ba za ka bar labari Allah kuma mai izgilanci ba ne. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Sai ka ce ma Allah mustahzi'u? A'a, sai dai ka ce Allah in an mai izgilanci shi ma yana ji. Ba za ka ce ma Allah makiri, sai dai ka ce in aka ma Allah makirci shi ma yana yi. Wa makaru wa makaru Allah wallahu khairul makirin. Kamar wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kamar kai ne da zaka zo ka ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Ko kamar kai ne a zo a ce maka wani ya ci kudinka, sai ka zo ka ce kai kalle ni da kyau, in kai ba dan iska ne ba, ni dan guguwa ne ba, na bi ka iskanci wallahi wallahi ba za ka ci kuɗi na ba, in za ka je kawo ka, in ko ba haka wallahi ka gane kuranka. Yana gama sai a ce kai dan guguwa, sai kalla ce kai ba na son iskanci. Ta kai kai ce makanka dan guguwa ta, to sunana ne ba ga iskanci ke ba, shi yasa nake son nuna mai na fi shi iskancin. Kaga a nan kana ba ma kanka labarin cewa kai ba dan guguwa ne, amma fa in haka maka guguwanci ba, kai ma ka iya guguwa, amma ba sunanka ba ne. Kana bar labari ta babu me takayyidin abu cewa in an ma fa kai ma ka iya. Kun fahimta? To ba a kiran Allah da wannan sunan, sai dai a kawo shi a taƙaice cewa in aka yi ma Allah makirci shi ma fa yana yi. Sabanin asha'ira su suna da sabanin fahimta akan wannan, amma cikakkun Ahlus sunna wal jama'a a babu al-asma wa sifat, wannan shine aqida Ahlus sunna wal jama'a.
قال الله يا عيسى.
To Yahudawa sun zo su kashe Annabi Isa alayhi salatu wassalam, suka zo gidansa dan a zo kashe shi, sai Allah ta'ala ce wa makaru wa makar Allah, sun yi ma Allah makirci, shi ma Allah ya masu. Me Allah ta'ala ya masu? Sai Allah ta'ala ce iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru wa ja'ilu allazina ittaba'uka fawqa allazina kafaru ila yawm al-qiyamah thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifuna. Sun zo kashe Annabi Isa alayhi salatu wassalam, sai Allah ta'ala ce iz qala Allah, yayin da Allah ta'ala ce ya Isa, ya kai Isa, inni mutawaffika, ni ne kashe ka ne, wa rafi'uka ilayya, ko mai daga ka ne zuwa gare ni, Wa mutahhiruka min allazina kafaru, mai tsalkake ka ne kuma daga waɗannan kafiran da suka zo kashe ka. Wa ja'il allazina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Allah zai sanya mabiyanka wanda suka yi imani da kai sama da waɗannan kafiran har zuwa ga tashin kiyama. Summa ilayya marji'ukum. Allah ta'ala ce dukkaninku gaba ɗaya, da kai da waɗanda suka maka makircin da wanda suka bi ka, makomarku tana koma ne zuwa gare ni. Fa ahkumu bainakum fi ma kuntum fihi takhtalifuna, sai in yi muku hukunci a cikin abin da kuke saɓani a kansa. Wani makirci suka zo suka yi? Sun zo kashe Annabi Isa, sai Allah ta'ala ya ɗage Annabi Isa zuwa gare shi. Sai Allah ta'ala ya ɗauki kamannin Annabi Isa sai ya ɗaura mu wani mai ma Annabi Isa hidima, shine wa makar Allah. Ba sun zo kashe annabin Allah ba? To sai Allah ya ɗauki kamannin annabin Allah ɗin sai ya sanya ma almajirinsa. Sai Allah ta'ala ce bal rafa'ahu Allah ilayhi ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi. To Allah ta'ala ce mana ba su kashe shi ba, ba su kashe shi ba. An dai nuna kamanninsa ne a jikin wani. Ba sun zo kashe annabin Allah ba? To sai aka nuna kamanninsa a jikin wani, sai suka kama wancan ɗin, sai suka ce to gashi nan mun kama. Sai Allah ta'ala ce idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika. Anan malaman tafsiri sun tafasara inni mutawaffika. Wasu suka ce mutawaffika mai sanya ka bacci, saboda Allah ai ba kashe shi ba, tunda Allah ce wa ma qatalu wa ma salabu, ba su kashe shi ba, ba su kuma gicce shi ba. To ina magana kuma mutuwa anan? Sai wasu malamai suka ce inni mutawaffika ai ma'ana zan sanya ka bacci ne. Al-imam Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala ya zaɓi kaulin farko cewa inni mutawaffika inni mumituka, ni kashe ka zan yi. Sai zama al-maut anan, al-wafatu anan ta mutuwa ce ake magana, kamar da ayoyi da yawa suka bayyana ka cikin Al-Qur'ani. Allah ta'ala ya ce falamma tawaffaitani kunta anta ar-raqib alayhi. To nan sai suka ce to kaga annan tunda yace falamma tawaffaitani, yayin da ka karɓe ni, menene karbo da Allah mai baccin ko mutuwa? Bacci kenan, tunda ɗauke shi akai. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana. Allah yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut ila fayursilu allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. To anan Allah ta'ala da yace Allah yatawaffa al-anfusa, Allah shi ke karɓar rayukan bayi hina mauta, yayin da suka mutu. Wace mutuwa ce wannan? Ta bacci ce. Wallaci lam ta mutu, wa'anda Allah ta'ala ga dama sai ya dawo da rayukansu, wanda kuma ga dama fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wanda aka riƙe rayuwarsu kuma sai ya zama cewa sai a ci ai an kwana da shi ba a tashi da shi, ya mutu a cikin bacci. To alwafatu anan ba tana nufin cewa mutuwa ba, saboda Annabi Isa ba mutuwa yi. Kun fahimta? Duk da Ibn Ashur ya kawo wannan auju din na malamai cewa shin mutuwa ce ko ba mutuwa ba ce, abinda birin jayin shine wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba mutuwa yi. Allah ta'ala ɗage shi zuwa gare shi saboda zai dawo bayan ƙarshen zamani. Nabi Isa zai dawo, zai dawo matsayin mai annabi ko a matsayin sahabi zai dawo? In zai dawo matsayin annabi, to kuma Allah ta'ala ya ce babu wani annabi a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a matsayin mai zai dawo kenan? A matsayin sahabi zai dawo? In kace sahabi ne shi, shi waye sahabi? Shi ne wanda ya haɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ya haɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Suka ce ƙwarai kuwa ya haɗa shi a ina? Sama Isra'il, duk annabawa ya haɗa su. Da haka Annabi Isa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya dawo sahabi zai dawo a matsayin annabi. Wasu ka ce a matsayin dai annabin zai dawo, domin idan ya zo zai kira ne zuwa ga Bani Isra'ila wanda suka yi imani da shi a lokacin shi kenan. To a matsayin da za su imani da shi, ana imani da sahabi? A matsayin da za su imani da shi, a matsayin annabi za su yi. Duka dai saɓani ne na malamai, saɓani na malamai don su wasa ƙwaƙwalwa su ce ba a matsayin annabi zai dawo ba. In zai dawo a matsayin annabi zai dawo. Kun fahimta? Ni na fi nutsuwa da wannan magana, tare da cewa wanda suka ce zai dawo matsayin sahabi suna da ƙarfin hujja su ba, amma na fi ganin shi dawo a matsayin mai annabi, saboda zai yanke hukunci tsakanin wannan da suke ɗaukar sa a matsayin annabi.
Na?
Masu ɗaukar shi Ubangiji.
Afwan, masu ɗaukar sa matsayin Ubangiji, ya zo yanke musu hanzari cewa shi ba Ubangiji ba ne, annabin Allah ne subhanahu wa ta'ala. To Allah ta'ala ya ce masa, iz qala Allah ya Isa, Allah ya ce ya kai annabi Isa, inni mutawaffika, ni zan karɓe ka a matsayin bacci ba matsayin mutuwa. Wa rafi'uka ilayya, in daga kuma zuwa gare ni. Ina in bidiya masu cewa Allah na ko ina, da ku da kiristoci duk aqida ku ɗaya wannan bai. In ka ce Allah na ko ina, to kai ma baka gane ba. Allah ta'ala ce wa rafi'uka ilayya, in daga ka zuwa gare, bal rafa'ahu Allah ilayhi. To duk wanda ya ce maka Allah na ko ina, to bai gane addini ba. Eh, akwai matsala cikin aqidarsa. Allah na sama, Allah yana sama, amma Allah baya ko ina. Ilimin sa yana ko ina, amma Allah ta'ala yana sama, fawqa al-arsh, ar-rahmanu 'ala al-arsh istawa. Allah ya daidaita ka arshin sa. Na san wannan rigima ce da an daɗe ana ta yin ta. To ko wani sakaran ya kula ni, ba zan kula shi ba, saboda ba lokacin mai da martani ba. Duk na san an ta yin wannan abu a garin nan. Ko ka gane ko kar ka gane, ka bari mun je saman zaka ga Allah na saman ko baya sama. Ba shi kenan ba, sai mu ga ina zaka je. Sadda Allah zai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salloli, ina ya je da shi? Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Daga nan sai kuma can Allah ta'ala ya maka magana kan me? Isra'i da mi'raj. Nan ya maka Isra'i, can kuma ya maka magana kan me? Mi'raji. An tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa sama, inda Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa, iz yaghsha sidrata ma yaghsha, ma zagha al-basar wa ma tagha, laqad ra'a min ayati rabbih, afatumarunahu ala ma. Su kafiran baki ta kuna shakka ne yaje saman ne, yaje wajen Allah ne? To kai ba gane ba, kai ma ba kafirin ba ne, ko ba kafirin ba ne? Ha, ko dan kuga mutane na garin ku, a babu kafiri a garin ku ne? Babbar riga ma mutum sai sa ya rawani ba makafiri ne. To menene a ciki? Ba ku gane addini, ba ku gane karatu, sai san zuciya. Allah shirye ku.
Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amal.
Ha? Eh, gashi bin kasir na faɗi, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salih yarfa'u, zai ce min az-zikr wad du'a wa tilawati al-Qur'an. Ina ake kai su? Amma duk kowa ya gane, kuma ku gane gidadawa kawai saboda kun toshe kunnun ku da bala'in rashin gane addini. Ku saki zukatan ku gane addini, ku saki zukatan ku gane shari'a, shikenan ku huta, ku je lahira babu ruwanku da wani rigima. To Allah ta'ala sai ce wa mutahhiruka, kuma mai tsalkake ka ne shi Ubangiji daga dukkan wannan datti da ake jifa nan Isa alaihi salatu wasallam da shi, min allazina kafaru, wanda suka kafirce ma Allah ta'ala. Waja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah, wanda suka yi imani da shi hawariya, wannan su Allah ta'ala zai daga su. Wanda suka imani su kuma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka imani da Annabi Isa, su ne suke daraja akan wannan kafiran har zuwa ga kiyama. Sannan Allah ta'ala tashe mu gaba ɗaya, yi muna hukunci da hisabi akan abin da mutane suka zo suna yi wanda ba daidai ba. A waqafin mu na waqful walidai, jama'a gaskiya mata sun fi mu ƙoƙari wallahi. A cikin lissafin da muke da shi wanda suke ta ba da gudunmuwa, wallahi mata sun fi imani billahi da yaya haka fi sabilillahi, kuma ku ne masu kuɗin nan. Ha? Mata sun fi ba da gudunmuwa. Wata bai kare ba? Ha? Tasaddaqna haka fara jiya. To 0010966800 Jaiz Bank, 0010966800. A masu bugu waya kuma 09163 222 guda uku, sai kuma 70, sai kuma 26. 091 63222 guda uku, sai 7026. An ce mata sun fi tausayi da imani a cikin abin nan. Allah ta'ala tausaya mana gaba ɗaya. Waqful walidain na naira dubu dubu da muke bayarwa duk wata wata, Allah ta'ala ci gaba da ba mu ikon biya. Allah kuma sanya mu na aikin ya zama karɓaɓɓe a gare mu gaba ɗaya. To me Allah ce gaba? Fa amma lazina.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Na yi musabaka kenan ko? Na'am, ci gaba.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Ubangi subhanahu wataala ce fa ammal ladzina kafaru fa u'azibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah wama lahum min nasirin. Allah ta'ala ce wayanda suka kafirce ma Allah, suka kin imani da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, fa u'azibuhum azaban shadida. Allah ta'ala ce zan masu azaba mai radadi mai tsanani fi dunya, a nan gidan duniya, wal akhirah, da kuma gidan lahira, wama lahum min nasirin, ba su da mai taimako a gare su. Wa amma allazina amanu, amma wanda suka yi imani da Allah, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, fayuwaffihim ujurahum, Allah ta'ala zai cika musu ladarsu. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimina, lalle hakika Allah ta'ala baya son mutane wanda suka kasance azzalimai. Zalika natluhu alayka min al-ayati wa dhikril Hakim. Allah ta'ala ce wancan nan ka kissoshin nan da muke ta karanto maka na ayoyi da kuma ambato na hikima da muke karanta maka, wannan dukansu Allah ta'ala na gaya ma Allah ta'ala abin da aka gaya ma Maryam alaiha salatu wassalamu ne na cewa mala'iku sun mata bishara da cewa za ta samu ɗa, sannan kuma Allah ta'ala zai girmama lamarinsa mai da shi wajihan wa minal muqarrabin, sannan Allah zai mai da shi annabi, zai zo kuma da littafi ya ma mutane bayanin abin da ya halatta gare su da abin da bai halatta ba. Allah ta'ala ce zalika natluhu alayka, wancan abin da muke karanta maka muke maka tilawarsa, min al-ayati, daga cikin ayoyin, wa dhikril Hakim, da kuma ambato wanda yake mai hikima. Inna masal Isa inda Allah, misalin annabi Isa a wajen Allah, ka masali Adam, kamar misalin Annabi Adamu ne. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Annabi Adamu daga ƙasa turbaya, summa qala lahu kun fayakun, sai Allah ta'ala ce mai kasance, sai ya kasance, sai ya kasance. Alhaqqu min rabbika, Allah ta'ala ce gaskiya ce muke karanta ma daga Ubangijinka, fala takun minal mumtarina, kar ka zama daga cikin masu shakka ko kokonto a cikin wannan labari da muke baka. Abin nufi a nan shine waɗannan mutane suke mamakin cewa yaya ba za su bauta ma Annabi Isa ba bayan an haife shi da uwa amma baya da uba, ai ba daidai yake da sauran mutane ba, halittarsa ta saba ma tsarin da suka sani na mutane. To dan haka tunda ta saba mai, dan me yasa ba su riƙe shi a matsayin abin bauta ba? Kaga sun riƙe abu kamar matsayin hujja kenan ko? Tunda ai akwai mamaki a ce ga ɗa baya da uba, ma'ana an haife shi babu uba gaba ɗaya, uwa kawai gare shi a duniya. To ai akwai mamaki a ciki. Dan haka suna da hujja kenan da suka yi riko da ita a wajen bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai Allah ta'ala ce to ai kuna da hankali ba Annabi Isa ya kamata ku yi mamaki. Inna masala Isa inda Allah, da Annabi Isa a wajen Allah ka masali Adam, ai kamar Annabi Adamu.
Ku tsaya kalli shi annabi Adam mana. Khalaqahu min turabin, daga turbaya ba ka halice shi, ba uwa ba uba. Wanda aka haife shi daga uwa ba uba, ai bai kai mamakin wanda aka samu da shi babu uban babu uwar ba. Ko bai kai Hawwa uba, wanda babu uwa amma uba aka same ta da shi, daga Annabi Adamu aka yi ta. Me yasa ba ku koma ku ce su za ku bauta mu wadancan ba? Ai ba annabi Isa ba ne za ku mamakin ma samu wasa. Annabi Adamu ya kamata ku yi mamakin samu wasa. Shi ina ubansa, ina uwarsa, ba. To dan an samu annabi Isa ba uba sai zama abin mamaki. Ga abin mamaki a can wanda Allah ta'ala samar da shi babu a me yake da suna, ba uwar ba uba, daga turbaya kawai aka samar da shi, kuma aka ce masa kun fayakun, kawai ya kasance, kasance sai ya kasance. Anan da Allah ta'ala ce ka masali Adam, sai ce khalaqahu min turabin. Wane ne khalaqahu min turabin din? Adamu, ba Isa din. Kun fahimta? Saboda shi Isa ba daga turab aka yi shi, haihuwarsa aka yi. Amma wane ne aka samar da shi da turab? Annabi Adamu. Da aka ba wai misalin annabi Isa ba ne halittarsa daga turbayar ba, a'a, magana ce akan waye? Annabi Adamu. Kun fahimta? Sai kun kula wajen fassarawa. Inna masala Isa inda Allah, an gama da annabi Isa. Yanzu maganar mamakin da ake yi ka masali Adamu khalaqahu min turab. Kun fahimta? Adamu ake magana ba Isa ake magana, saboda shi Isa haihuwarsa aka yi. Adamu kuma shine Allah ta'ala ce ma manaka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. Ma manaka sai ta ya Allah khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kaga shi Annabi Adamu daga ƙasa aka halice shi, turbaya tabo. Ni kuma ka halice ni daga me? A me yake da suna? A wuta. To da haka sai Allah ta'ala ce alhaqqu min rabbika. Wannan labarin da muke baka gaskiya ne daga wajen Ubangijinka, fala takun minal mumtarina, kar ka zama daga cikin masu shakka ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kafiran nan suka ci gaba da jayayya da kai, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, duk wanda ya zo yana jayayya da kai akan wannan labarin da kake gaya masa bayan ilimi ya zo maka, fa qul ta'alu, to ka gaya musu ku zo nan, nadu abna'ana wa abna'ukum, ku kira ƴaƴanku mu kira ƴaƴanmu, wa nisa'ana wa nisa'akum, ku kira matanmu mu kira matanmu kuma ku kira matanmu, wa anfusana wa anfusakum, da kawunanmu da kawunanku, summa nabtahi, sai mu zo mu yi tsine ne, mu zo mu yi mubahala, fa naj'al la'natallahi 'alal kazimin, mu sanya tsinuwar Allah kan maƙaryaci. Idan kun ce annabi Isa Allah ne, kun yarda da wannan abin da kuke da'awa, to ku zo mu yi mubahala, ku kira yayanku na cikinku, mu ma mu kira yayanmu na cikinmu, ku kira matanku da kuke so, mu ma mu kira matanmu da muke so, ku zo da kanku, mu ma mu zo da kanmu, sai a haɗu, sai mu tsine wa makareci, mu ci Allah ya tsine wa makareci da mu. In kun ce annabi Isa Allah ne, to ku zo mu yi tsine ne, Allah ya tsine makareci. An yi wannan magana yau, suka ce to gobe a fito. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Fatima, ya kira Al-Hasan, ya kira Husaini, ya ce ku zo mu tafi. Sai suka waye gari suka ce kai, kun fa san idan wannan mutumin fa annabi ne, muka je muka yadda muka tsino da shi, billahi ne ta barbalewa za mu yi lalace, wallahi lalacewa za mu. Maganin bari kar a soma. Me kai mu? Mu ce me kawai shikenan, mun ji, mun yadda, mun miƙa wuya, amma turo mana amintacce a cikin jama'arka ya zo dinga karantar da mu, shi kenan mun huta, ba wani lalacewar za mu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ko zan tura muku amintacce. Ya ce na Abu Ubaida Amir bin Jarrah, ya ce anta aminu hadhihi umma, je koya masa karatu.
Allah.
To tsinuwa in an zo ba cewa zaka yi ni wane ni wane, Allah ya tsine mun, Allah ya tsine, ba haka ake ba. Akwai wani banza ina kallon sa yana ta wahalar da malamai, yana ta kiran malamai, wani banza, wani Fuat daga India, daga America na Kibla FM, sai ya kira malami, malam tsakaninka da Allah zaka rantse Abdul Jabbar da kuka je ku kulle shi, zaka rantse da Allah yana zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Banza jahili, ba haka ake mabana ba. Kai zaka ba tsine ma kanka, ka tsine ma ubanka da uwarka, sai ka ce mu tsine ma kawunan mu. Amma kai zaka kira malami, malam idan baka tsine ma kanka ba, ka yadda hadarin mota faɗa maka, banza jakiki, mu zaka ga Abdul Jabbar? Ka ce baka taba zuwa Najeriya, baka taba zuwa Kano ba, mu ba tare da muke da shi ba, mu muka san bala'in da yake mana. Kai malami ne? Mu ne nan muka san abin da ya muna. Ka bari Ni ka buga min mana, zan ce in ƙarya ne da ni da kai Allah tsine mana da ni da kai. In Abdul Jabbar ba zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba, ba cin mutunci addini yake ba, Allah tsine mana da ni da kai. Ai an baka lamba ta ka ki ka buga mun, an ce ma ni tsine ma ni tsinuwa zan yi. Ba ka ta wani rarrage ba kana buga wasu malamai, ka buga ma Nura Arzai, ya buga ma Alƙali Mustafa, ya buga ma Bakari, ya buga ma Abdullah Garankaya, ya buga ma ni ka buga mana. Tsoron nake da ni da kai mu tsine mu juna. In Abdul Jabbar taimako addini yake, Allah ya tsine maka kai ka faɗi wannan, ni kuma in ga maka in taimako ba taimako addini yake ba, rusa addini yake, ni kuma in ce Allah ya tsine mu. Tuni wani ɗan shi'a nan ya ba shi lamba ta, amma ɗan banza ke buga muni. In ta ma zabi ka bugo mu tsine kai ka tsine maka Allah haɗa ka da bala'in America ka lalace idan Abdul Jabbar taimako addini ke. Amma ka dinga buga mu inda ka san ba za su tsine din ba, ni ka buga mana. Kuma wa ya gaya maka haka ake kawai sai ka buga mutum malam za ka rantse da Allah in ba ka ba bala'in tirela ya faɗa maka, mota ta faɗa maka banza. Ba haka ake mubahala ba. Zuwa za ka sai mu tsine mu juna da mu ne kai ci Allah ya tsine makarci tsakanin, amma ka ta wani rarrage ka buga mu wancan ka buga mu ni ka buga mu mu shi Abdul Jabbar din dan gidansu ba ya san mu ba, bai san kar ya san mu. Kai kana can kana iskancin ka America kana yawo da karnuka da sarkoki, mu za ka yi ma addini? Mu za ka yi ma addini? Kana addinin America kana muna wani rarrage ni ka zo mai mubahalar da kai in ce ma Abdul Jabbar ƙarya ne ba addini yake taimako ba, addini yake rushe. Kai kuma ka ce addini yake, in ba ka ba da ka Allah tsine makarci. Amma ka tsaga ta buga mu inda sun kai shekarun da duk sun yi jikoki ba sa so su mutu. Ni ka buga mai ka gani dan raina hankali, jahilin banza, jahilin wofi kawai. Sai ka buga mu wanda malam ka ɓoye kanka ba wanda ya san ka, sai dai ka dinga buga mutane ka buga min ni Abdul Muttalib ka so ka buga mu ayan ba magana ta ka sani sarai ba ka sani munafikin Allah. Hatta wanda ba su kula Abdul Jabbar ba ka ki kira su, mu muka yi faɗa da Abdul Jabbar. To ni ka gaya mun Abdul Jabbar addini yake ko ba addini yake ban gaya ba. In ƙarya in addini yake taimako kai ka ci Allah tsine maka albarka da ubanka da uwarka da zuri'arku gaba ɗaya. Ni kuma in gaya maka in ba addini yake rusa ba ni ma Allah tsine mu. Da ni da kai ga waye zai lalace. Amma kullum sai ka za mutane su tsine maka su, kai ba ka tsine maka kanka ba. Ka tsine mana, kai za ka fara tsinuwar. Ai da manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya ce ka kira su in ƙarya suke. Kai manzo Allah kai za ka fara kai da kake kira mutane kai za ka fara tsine maka kanka. Amma kana can kana addinin arna kawai, kana can America, mu za ka gaya ma addini? Mu nan musulunci ba muke full ba, full muke a Najeriya wallahi, ba compromise akan addini. Mutumin banza, mutumin wafi kawai, jahilin bawa. Allah ya tsine muku gaba ɗayanku da kai Abdul Jabbar ɗin. Shi da yanayin bala'in ba ga ya same shi ba, ba ga Allah tsine mai albarka kai shi furzin ya je shi ba. An ce buɗe littafi, mu da yake zazzari mu da yana gaba almajiransa gina a zo in akwai matar ɗan matar da aka haife shi a ƙasar da ake kaɗa mai kuka, mu za ka gaya mai kuka? Mu za ka ga babu labarin mai kuka? Da aka yi labari da kai ba cewa kai rago ka fi so ba. Da BBC suka yi jawabin daga malaman su ma sakarkarun banza da wannan tarkacen shi ne malami, waye zai san shi? A san barnarsa ko kuma a san shiryarsa? To ubansa ya karantar da karatun tun kafin yanzu, ba haka ubansa ya karantar ba. Ubansa malami ne, malamin Malam Abubakar Gumi ne babansa, kuma mun yarda da karatun babansa. Amma shi kam dan banza ne, zindiki ne, mulhidi ne, ba mai da shi ba. Har Allah ne da ƙasar nan ba za mu yi da ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lararsa, Allah abin da muka kuskure kuma Allah ya yafi mu ne gafarta mana. Ina jiran ka Fuad, mu ba tsoron mu ba hala muke ji ba. In Allah zai sa manzo Allah sai mu ba hala daga jiya da dare zuwa yau da asuba mutum uku ne ya kira. Ya kira Alƙali Mustafa, wan Abjabar ne, ubansu ɗaya Abjabar. Ya kira Bakari Mika'il, ya kira Malam Nura Arzai. Mu ka kira mun kai ka dinga haka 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 lafuwar da wara ni kira ni. In bakar lamba ta sa dan uwan matar ka ya baka lamba ta. Ai yana da lamba ta shi muna program. Mu ba ma in jefa akan addini ne wallahi mu yadda mu mutu. Mu ba ma tsoron kowa akan addini. So ku kama kanku, ku shafa kanku lafiya. In baka ba ka buga min, ayin ka buga mutane rakodin kake, kana buga min wallahi ɗauka zan yi. Dan ba bibi na bashi da mutum zai buga min ya ɗauka wayarsa.
Ka buga muka ce kai ne Fuad daga Qibla FM, zan rantse da Allah, kai ma in ce zaka rantse da Allah, to mu tsine mu juna da ni. Minti ɗaya ta ƙare, ba sai an jana ta wani wayar awa ɗaya da rabi da kake da mutane. Ni minti ɗaya mun gama da ni kawai. Allah ta'ala ya fi muna abinda muka faɗi ne, Allah ba mu larasa wanda muke kuskure ko tuntuɓe harshe kuma Allah ta'ala ya fi muna ya gafarta mana. Wasu sun aiko da sadakoki, wani ya aiko da sadakar ne 100, sannan ko wanda ya aiko da sadakar dabino, da kuma masu abinci sajiya shafa da wani bawan Allah da ya aiko da sadakar kunu shi ma raba ma jama'a. Wannan kullum ma tare su Allah ta'ala saka musu alkhairi. Ɗan uwa da yawa sa ta neman addu'a akan ƴaƴansu da suka kangare, Allah ta'ala shirya musu su, Allah kuma ɗora musu akan hanya ta daidai. Allah ya gyara mana zuri'ar mu gaba ɗaya, Allah tabbatar da mu akan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda muka faɗi daidai Allah ba mu ladarsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.